Ni yanzu ka san me yake faruwa, ka dai bari yanzu, saboda ka san ni kaina yanzu yana da nuna min guraren da aka ban mana gado. To amma dai ban ji an ce da, amma dai bari yanzu, shi ya san komai. Ni kaina da kake ganin wannan itatuwan, ga fiya, ga ayaba, banana, ga kwangwala, ga dai sauransu dai, abu shuke shuke ma dai, wani ma ni ban ma san menene ba ma dai. Ni kaina ba dai dawowa garin nan ba, amma dai ya ɗan nuna min wasu abubuwan, amma dai dukkan sauran abubuwan bayani sai yana daga gare shi, sai ya zo. Wannan duk ka gani, wannan ma zaiti ne, zaiti ake ce mai ne ko menene? Mu a ƙauye can dai inda nake zaune dai ana ce mai dogon yaro, amma nan dai ana kiran da zaiti. Wannan kuma banana ce, kaga bishiyoyinta nan ma duk ta ga ma ɗanya can ta ɗan fara 'ya'ya. Gashi nan dai duk da sauransu duk da akwai.
Assalamu alaikum.
Kun ga Allah ma ya kawo shi da ya Wallahi shine, ga dai Allah ya kawo shi lafiya to.
Kana tare da bakon namu ne.
Ka san abu ne an daɗe ba a haɗu ba.
Gaskiya.
Kuma yana ɗan nuna damuwa akan wasu abubuwa, na ce to ni kaina dai kai ne dai sama. Kai ka san komai, ni kaina ba da dawo ba.
Batun gonakin ne?
Wallahi to shine dai gashi nan nake dan mai bayani dai, ni ma abin da na dan sani dai daga gare ni, ko ba haka ba ne?
Yanzu shi dai ya haƙuri, wannan gonan dai daman gonan mu ce, ba gonan su ba ne. Wannan gona ta ce wanda aka barwa a hannu. Akwai gonan su wanda kakansu ya bari tana baya. Ita za a je a nuna mana, amma wannan duk abun da ka gani a cikin gonan nan ba nashi ba ne, gonan mu ne. Wannan sanin kanka ne, tunda kai ma baka jima da dawowa ba. Shi yasa na zo na nuna maka abin nan. To shi ku yanzu gwaɗan ya zo ya ce wai kakansu ya ce masa akwai gona. Ko na san gonan kakan na san ba abun da yake, bishiyoyin zaiti ne, babu irin su ayaba, irin su fiyan nan babu. Don haka shi gonan itatuwa ne wanda ake katako da su, su kaɗai ne yake da shi. Don haka za mu je gonan a nuna masa inda gonansa take.
Shikenan.
Don wannan kan ba tashi ba ne, kar ma ya sa ransa.
Kaga yanzu baƙon namu da Da ayaban nan ta nuna ma, ko ayaban nan ya ɗan yankan mai ɗan ciki.
Amma na ga ransa yana ta ɓaci, yana ta Akwai gonan da ya nuna na ayaba, za mu je za a yankan masa ba shi.
Tafiya in ya ta tafiya ko tsaraba fiya sai a bashi ba.
Amma yanzu dai bari mu je nasa gona mu ji ta ba.
Abarban nan ta nuna?
Abarban ma akwai nuna ne, amma wannan ɗin ma in zai siyar mana sai mu siya kawai mu bashi ɗan kwabbensa ya hau mota ya tafi tunda zuwa ya.
Wai gona gaba ɗaya za mu
To me zai bara bashi na mota bai tafi?
To ai gonan ba na sayarwa ba ne ba. Zuwa aka yi suka ce in zo in gan shi.
To in ka gani kan ka gani bare maka amfani ba, kawai ka karɓi kuɗinka ka tafi, kawai ka je ka gaya musu ka zo ka karɓi, ka ce ka karɓi kuɗin tunda ni ne mai lura da wajen.
To wannan sai na yi shawara da su momi.
To mu je gidan dai a yi shawarar gaba ɗaya, a je a yi shawarar. Ku zo mu tafi. Kaga dai, kaga irin wannan ayaban kan, kaga yanzu
Eh, gaskiya. Kana wannan yanzu wannan
ko za ta ma ne. Ko za ta ma sai baka tsarabar ta.
Wannan ai ɗanya ce. A dai duba nunan nan, a je gonar nunan nan.
Wannan bishiyar fiya ce ko?
Eh, wannan. Eh, wannan bishiyan abin nan ne.
Fiya ne ko?
Eh, to ga ɗan wata ma ta fara Eh, wancan goro ne.
Wancan goro ne ai ake. Ka ce wancan goro ne.
Goro ne.
Da ganyen lifton, gonar ganyen lifton ko?
Eh, ita kuwa tana ta bayan nan. Okay. Bayan nan ne gonar.
Har da mangwara ba.
Hada mangoro.
Ikon Allah. Ka san ni kaina fa na
Wannan ko wancan kuwa kwakwa ce.
Kwakwa.
Eh, kwakwa ce.
Wai ta manja ko ta sha?
Ita kwakwan manja.
Farar kwakwa?
A ta manja ne.
Okay.
Kaga wannan ɗan ayaban ma ya fara yi, amma dai ya samu matsala, kaga ya ɗan fara bushewa kaɗan.
To